Labari mai daɗi, Allah ya kuɓutar da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara daga hannun masu garkuwa da mutane. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Da safiyar wannan Laraba ne aka samu labarin kuɓutar fitaccen mawaƙin siyasan nan, wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, wadda aka yi garkuwa da mahaifiyarsa sati 3 da suka gabata a gidanta da ke ƙaramar hukumar Danja da ke jihar Katsina. A wannan rana an samu labarin kuɓutar tata, kuma alhamdulillahi ta zo cikin ƙoshin lafiya. Dauda Kahutu Rarara ya wallafa a shafinsa inda yake wa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma mutane da suka ci gaba da yi masa addu'a akan Allah ya kuɓutar da mahaifiyar tasa. Har kawo lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto, ba a samu labarin adadin kuɗaɗen da Dauda Kahutu Rararan ya biya domin kuɓutar da mahaifiyar tasa ba, kamar yadda 'yan bindigan suka riƙa sanarwa suka faɗi adadin kuɗi. To amma dai koma dai menene, babban abin buƙata shine kuɓutar mahaifiyar tasa, wanda wannan dalili yasa yake ta farin ciki kuma yake wallafawa yake wa 'yan uwa musulmi godiya bisa addu'o'i da suka riƙa masa na fatan alkhairi da kuma neman kuɓutar ita mahaifiyar tasa, da fatan kuma Allah ya kiyaye gaba. Abokanan sana'arsa na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood su ma suna ta wallafa a shafukansu inda suke nuna farin cikin su da kuma addu'ar Allah ya ƙara kiyayewa da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya. A biyo mu a cikin shiri na gaba tashar ARA Digital.